Abin za cutar da bani Adam a daina jami'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce mai tafarnuwa ma ya ci ƙarshe ya masallacin musulmi ne ba kare je.
Na'am.
Ina zaune, wani ya zo yana kuturta sabo, ya zo masa baya masallaci. Shi ya ce na maka baya fita, amma cikin jama'a ne don ba zai zauna ba saboda cutar sai na intikali. Ce ya hankula maka mu baya, je kaka zauna. Bai hada shi da jama'a ba.
Na'am.
Mai cin tafarnuwan hada shi da jama'a, wanda ya zo bashi lafiya an kore shi. Duk a jisan da farko na tafarnuwa yana cikin Bukhari.
Na'am.
Kar ka cutar da bani Adam, don haka ma ka rasa sallan jam'i.
Da wari ne kawai na tafi minti 2 3 ya tafi, amma an
Wari an hana ka. In za ka ringa ci shekara ɗaya ba za ka shiga masallaci ba.
Wai.
Amma wace kai arne ba ne, kuskure ka yi. Shi ya sake kawo ka'idar biyu, ya ce dabbobinku masu lafiya kar su sha ruwa wajen da mara lafiya suka sha su yi cinkoso, za su cutu. Don in an haɗu gu ɗaya za su cutu, kar ku yi. Shi uwa uba, kiyaye lafiya.
Na'am.
In sanyi Madina, lokacin muna Madina muna daurar awwal, in sanyi takardan jikewa yake, littattafai mu jikewa yake.
Wai wai.
Sanyi Madina.
Na'am.
To sanyi Madina ya she ce ladani ya je haya sai ce sallu fi halikum. Annabi na nan she daina sallah a jam'i da sahabai, ladani sallu fi halikum, tafiya da gida ya koya mana.
Da su suka fi kowa ƙarfin imani a wannan al'ummar.
Ya yi wannan. Shi yanzu aka ce cutar na akwai shi, ban da kayan magwaji. Yanzu likitoci nawa suka kama?
Da yawa.
A cikin duhu muke. To mu nemo ilimi a tattauna shi yanzu mu yi sallah ya za a yi. Amma zan tara jahilai da kunzumin jahilai a ce ayi sallah na hana mu yi sallah, an hana mu kaza, mu yi sallah ko so daina kashe Ramadan, a ji a roki Allah. Ina ba za a roki Allah ba, ina ba za a roki Allah ba. To yanzu ka kuskura, musulmi dai ba abin da ya dame shi a kan makalmala Umar.
Na'am malam.
Wani yana da cuta wala masallacin tafiya zai ka je.
Kacu.
Duk ligiman da ake yi haji, ai musulmi suke jawowa.
Kwarai.
Yanzu kaga an mutu Mina ko Arfa ko hanya, wallahi musulmi ne ke cuce dan wansa.
Rashin haƙurin wani.
Rashin haƙuri juna.
Kwarai, tabbas.
Jifan kaje mutum ka taka dan wanka, ina ce wayo Allah na, wayo Allah na, amma kai kana suka yi jifa a mai mutu. Wata na mutum 300 suka mutu.
Inna lillahi.
Jifan fa baka jifa fa, haji ka yana nan dana.
Na'am.
Ta irin muna tare da wannan tabi'an, ku zo muna so mu yi ligima da abin da muke ciki, don mun in wani darura ya sa muka yi azahar ba mu yi juma ba, bai nuna ce ba mu sallah ba, bai nuna ce ba mu yi ajini ba. In wani abu ya faru ba mu sallan jam'i ba zuwa wani lokaci da haɗari ne rayuwarmu, bai nuna ce ba musulmi ba ne. Amma ban da ba mu yarda ba, in dai cutan babu kuma ba haka yake ba, to ba za a hana mu in kama sha'air ba.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan shine dalili. Saboda kan na kira ɗaliban ilimi, hatifa da fatawa da wasu abun, ka duba malaman duniya ma baki dai, ka shiga ka duba mini malaman duniya suke fada.
Na'am.
Bai kamata mu zama shazi ba da kuma mu ki bin ilimi a waƙa mun ga yi fatawa da muka gina ma za mu saba ma Allah, kuma mun halaka da al'umma mu fa ba mu da dame. Duba yau an fita nan Kano, duk abin da ake cewa dokan haduwan an rushe shi.
An rushe, gaskiya ne.
Kuma cuta yana nan. To don me ba za mu taimaka da shugabannin namu da masu kuɗi mu tsara abin da zai mana amfana a rayuwar mu? Amma a atifa cewa an tafi kasuwa mu tafi sallah je a ta yi. Wani rayuwa ne wannan?
Da yawa.
Wani rayuwa ne? Kuma ana magana wani yana cewa tauhidi abin da Allah ya kaddara maka shi za a yi. Haka mun hadu wani talibin ilimi ke fa abin da Allah ya kaddara, a Allah ya kaddara ni da kai, ya kaddara wanda zai shiga aljanna dan aljanna ne, wanda zai shiga wuta an kaddara wannan.
Na'am.
Je ka kar ka yi sallah, je ka ka zauna.
Akwai matsala malam.
Ta yi wannan jama'a tauhidi na wani irin abu.
Gaskiya ne.
To muna roƙo Allah mutanen Kaduna da ku hada kai, shi kuma gwamna ya ringa tattauna da malamai.
Yawwa.
Yanzu ba boko ba ne, idan yana boko kar boko yi masa yawa.
Na'am.
In kana son zaman lafiya arewa, ko kai shugaban kasa ne, ka sai da zaka zama da malamai da ɗaliban ilimi a zauna, saboda gari ne da Afirka baki ɗaya yanzu Ba wanda ake ji magana kamar zance addini.
Gaskiya ne.
A tsaya tattauna, ko Kiristan ko kudu suna sauna masu arenu yana suna da wanda suka tattauna. Kar buku yawa.
Na'am malam.
Ka zo ka fito da abu yanda ganin daman ka na wanda ba zai yi ba.
Na'am.
To amma an tattauna kuma a ji tsoron Allah. Kar atifa ya doke mu.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin malam, Allah ya saka da alheri. So da mun dan daɗe akan amsa wannan tambaya, bari mu dan buɗe layi mu ji tambayoyin yan uwa na gaba. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin wannan waya ta katse.
Kuma can naka, eh.
Akwai a cikin tambayoyin da muke da akwai tambayoyi kala biyu da suke kama da juna akan rabon gado. Wani yana magana cewa mutum ne ya rasu ya bar ya guda ɗaya, amma kuma shi marigayin yana da yan uwa li'abbai da kuma shaƙiƙai.
Shaƙiƙai.
To malam, sai ta bayyana ita yarinya tana da takardar shaidan cewa babanta ya riga ya bata, ya mallaka mata wani fili, wani gida tun shekaru 8 kafin ya rasu. To ban sani ba yana son ya ce- A ita yarinyar, shi ya riga ya rasu, ya bar ya bar yan uwa, amma tarikarsa akwai gida, kuma gidan ya bai wa yar shi tun shekaru 8, har tana da takarda a rubuce cewa babanta ya bata.
Uwan ko kuwa ita?
Sai tambaye shi ta biyu.
Ai to mu tsaya nan.
Mu tsaya ɗaya, to shi kenan.
To in ka ga wani ba wasiya ba ne.
Na'am.
Kyauta ne. Sauraka ba yanda za ta da wannan kyautar.
Kyauta. Na'am.
Ba wasiya ba ne. Wasiya na aka hana. Amma kyauta da akwai yan wanta wanda duk 'ya'yansa ne bai bayar ba, sannan za a shawartar da wannan kyautar.
Na'am.
Amma ba da yin zaki da kyau, ba wasiya ba ne, saboda za a tabbatar da kyautan, kuma gadon tana da rabi duk abin da aka bari. Saura sha ba wanda uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Inda akwai maza ciki, to wanda suka zo uba ɗaya ba za su ci ba.
Na'am.
Na fatan gane.
Gane malam.
Ita na ta rabin gadon kayan bayan ta mallaki gidan don ba ta aka yi. Sannan ta doki rabin gadon, saura sha ba yan wasu raba. Yan wan kuma wanda uwa da uba ɗaya in ba namiji a ciki, to shi waɗannan su doki kaso biyu a cikin kaso ɗaya, saura ɗayan sha ba wanda uba ɗaya ba uwa ɗaya ba.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Har yanzu dai malam za mu amsa wata waya da take kan layi kafin mu dawo mu tambayar Malam Adamu daga Mubi. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ji wannan mai bugu waya yana ta jin mu ta TV. Tambayar shi ta biyu malam yake cewa mutum ne yake da 'ya'ya sai yayi ma guda ɗaya kyauta gida. Har yanzu dai kamar ya kira shi da kyauta, bai ba sauran 'ya'yan ba. Bayan yaro sai ake ta shawaran cewa ya kamata a tada wancan kyautan ya shiga cikin gado.
Eh, za a yi wannan.
Na'am.
Tun da bai adalci ba, shara bai yarda da wannan ba.
Na'am.
Inda akwai kaya, akwai sauran gidajen an mallaka ma sauran, sannan a raba gado.
Na'am.
To amma da shirci wannan da ya bayar, in dai da yana ƙarƙashin sa yana aiki ne saka masa, to ba za ta da wannan kyautan ba.
Na'am.
Ka san yayin mu da mutum babban yaro sha sa sha kasuwa yana taimaka uban, sha waye Garba shi wani abun shi dukiyan baban.
Baban ƙwarai.
Inda baban ya bashi wannan ne don abun da yake masa ne, ba za ta da wannan kyautan ba. Amma kawai babanku ba sarake ne ko malami ne ko wani abu, ina aura ma 'ya'yansa, ina ba su gidaje, sauran bai masu ba shi ya mutu. To in ya mutu sha duba dukiyan da ya saura a ba ƙananan da ba su yi ba kafin a raba gado.
Na'am.
Amma kun shiru da babanku da yi wannan da ku da kwai wannan, za a tambaye ku a lahira.
La ilaha.
Ba ku adalci ba. Na gaya yan wa mafi yawa musamman nan Kano, wanda manyan da an ba su firaye shi su hana iyayensu, sun ba su ne da kyakkyawan niyya cewa in sun samu rayuwa su ba ƙanana, shi Allah ya kawo mutuwa.
Gaskiya ne. Mutuwa.
To yanda za a yi, da akwai firaye kafin ku raba, to ku ba ƙananan abin da aka ba ku, sannan ku raba.
Na'am.
Amma ha kawai ku danne wannan da aka baku, kuma ku zo kuma ku sake cin riba abu, ku ce tun da babanku ya baku, ba ku son babanku da alheri, domin tashin kiyama Allah zai nemo adalcinsa da ya ma 'ya'yan ku. Kuma da kuka danne wannan ba ku taimaka wa banku ba, za a tambaye ku. Sauraka duniyan za ku bari, dukiyan kuma za ku bari.
Gaskiya ne.
Taimakon babanku ne ku adalci a 'ya'yansa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka. Duk da wata tambaya da take yawa malam ba a turo mana a filin fatawa ba, yanzu har ta kai ga ana samun 'ya'yan da idan iyayen suka rasu akwai bashi a kai, sai su ce a ai shi ya ci bashi, su ba za su iya cire wannan su biya ba. Kaga a nan malam rashin tausayi yana fitowa ƙarara.
Ni za ga wannan ni akwai yaron da babansa sare shi aka yi Hindiya.
Na'am.
Ana saman kashe shi za su yi. Shi.
Akwai kuɗin da ake so a tura kai masa, yara sun ce ba za su tura masa ba. Yaran ba tarbiyyanta da yara, kuɗin uba ba naku ba ne in bai mutu ba. Kuɗin baban naku in ka sata yanke ma hannu zaka yi, ba naka ba ne.
Na'am.
Kuɗin babanka ba naka ba ne, shi ya mutu.
Haka yake a
Kar ka sa ya sharance. Kai ma kudinka yanda kake takama zaka ci gadon baban, shi ma zai ci gadon ka. Don mene kake Gaggawa.
gaggawa? Kai.
Akwai yaron da ya ce da ni in gaya babansa i bashi nasi nasa rabon.
Tun bai rasu ba.
Tun bai rasu ba, shi ya bashi rabon. To rashin tarbiya ne. Rashin tarbiya ne, rashin sani ya kamata. Wannan kuma ba daidai ba ne, babu rahama, babu tausayi, ba jin kai.
Gaskiya.
Wannan ba mutuntaka ba ne wannan.
Allah ya saka da alheri. To bari mu sake da ya buɗe layin waya domin amsa wasu tambayoyin. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To bismillah, wa muke tare da shi?
Hello?
Na'am, bismillah, bismillah.
Ina tare da Islam Suleiman Gaske.
Na'am, Malam Isiyaku, me tambayar ka?
Tambaya na shi ne kamar sallan tarawih ne haka. Mutum idan ya samu yi raka'a huɗu ya isa haka, ko kuma dole sai ya ƙarasa in dai bai samu dama ba dole sai ya yi kamar raka'a har 11?
To insha Allah za ka ji amsa a wajen malam. Akwai wata tambaya ta biyu ko kuma shikenan?
A shi ke.
To ina ganin za mu sake amsa wata waya sai mu haɗa ta da ta Malam Ishaku domin ba da amsa a kansu. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV. Assalamu alaikum, mai bugowa yana jin mu? Abinda mai bugowa ya kamata ya shine ya ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba. Idan ana jin mu ta akwatin talabijin magana tana jinkiri, sannan akwai yan uwa da yawa da suke son shiga shirin. To duba da yanayin lokaci ina ganin malam za mu haƙura da wannan waya sai mu amsa tambayar Malam Ishaq, kuma la'alla ta zama tambaya ta ƙarshen akwai wani kira da malam zai rufe da shi. Tambaya tana cewa idan mutum yana son, idan mutum ya zo sallar shafa, sallar tarawih sai bai samu dama ba sai raka'a huɗu kaɗai, shin malam ta yi ko kuma dole sai ya yi raka'a 11 da ta zo a riwaya ko 13?
A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba koyaushe ke 14 ba.
Na'am.
Wata na ma shafi da wutar ke ya gashi Eh.
uku kaɗai. Allahu akbar.
Ana so gurgudo ne a iko.
Na'am.
Eh, ba laifi in an samu huɗu a doko ɗaya a cika, an samu shida a doko ɗaya a cika.
Na'am.
An samu huɗu a doko ɗaya a cika, ba laifi ba ne malam.
Na'am. Allah ya saka da alheri malam, tun da ɗan sauran lokaci kuma tambayar shi ta zama a taƙaice, bari mu ƙara saka wata waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam, a gurguje miki tare da shi ko me tambayar ka?
Tambaya na anan shine, malam, ni ne nake ɗauke da azumi.
Na'am.
Da misalin ƙarfe 12 na rana. So dama ina da ciwon ulcer.
Na'am.
So sai ulcer na ya tashi.
Na'am.
So sai na je asibiti. Sai aka yi min allura na Parasol. Akwai wani maganin ulcer da ake kiran shi omeprazole.
Na'am.
Sai aka yi min alluransa. So shi ne nake tambaya a kai a matsayin azumi na yake na wannan rana.
Na'am. To insha Allah za ka ji.
Shi kaɗai aka alluran kaɗai aka yi.
Alluran kaɗai aka ma ba baka magani ka sha ba. To malam ya ji tambayar ka kuma insha Allah za mu amsa ta yanzu haka kai tsaye kafin rufe. To akwai wata tambayar?
Na'am.
To bismillah, bismillah, a gurguje mu je.
Yawwa, akwai mutane da nake gani kamar a makotar mu akwai wacce na gani tana ɗauke da ciwon, tana da ciwon ulcer ne. Sai ta je asibiti sai likita yake ce mata wai ko kar ta yi azumi ne ko yaya ne. So sai na ga irin ciyarwar da suke yi, irin san ciyarwa ne ɗan ƙarami abinci za a sa a ɗan plate ɗan ƙaramin plate ne haka. So almajiri za a ba shi ma in ya ci zai ci koko shi bai ga yana gama shi zai sake shiga wani gida ya yi bara. A sake ba shi abinci ya sake zauna ya ci.
Na'am.
Ina ke tafawa matsayin wannan ciyarwa ne.
To shi kenan insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Ka'idar ciyarwa yake a shari'ance.
Tsarin ciyarwa a shari'ance. To yayi insha Allah.
Wani irin ciwo aka ba shi damar ya ciyar.
Duk da wannan maudu'i mai faɗi ne amma insha Allah malam zai baka amsa duba da yanayin muhimmancin sa da kuma har yanzu muna watan Ramadan.
To mala, idan muka koma ga tambayar wannan bawan Allah, ya ce yana fama da rashin lafiya na gyambon ciki, ulcer. Ya je asibiti kamar 12 rana, sai aka mishi allura ta masu ulcer. Ya hukuncin wannan azumin nashi? Kana iya aje waya domin ka ji amsa ka ta TV. Shine yake tambaya ya hukuncin wannan azumin nashi na wannan rana. Ya haɗa tambayoyin biyu, za mu haɗe su ko kuma mu raba?
A bari wannan, saboda shi allura baya kare azumi. Shi allura na kara ruwa ko kara gidi shine binci.
yake
Amma duk alluran da ai ma ne kamar magani ne aka kaji ciwo aka saka ma, ai ba kare azumi.
Allah.
Mutum ne ya ji ciwo aka sa masa bandiji, ya sa magani na azumi ba karyawa. Shi dai alluran da yake ɗaukan kamar abinci ne, zai kashe maka yunwa kuma zai shiga cikin abin nan, to wannan shine bai halatta ba, saboda wannan ba komai ba ne. Allah, azumi na nan daram.
Na'am. To ya malam, tambayar shi ta biyu, ina ganin za mu iya cire tambayoyi da yawa a ƙarƙashin ta. Wata ba ta da lafiya, tana ciwon ulcer. Likitoci suka mata fatawan cewa za ta iya aji azumi saboda ciwo, amma yanda ya ga tana ciyarwa, ya ce za a iya ba yaro abinci, almajiri ya ci abin da ba zai iya ƙosar da shi ba har sai ya tashi ya nemi wani abincin da zai ci. Ya tsarin ciyarwa yake a musulunci? Sannan kuma har a cikin tambayan shi kamar akwai alamun shin ulcer za ta iya sa mutum ya dinga ciyarwa dai na azumi? Wannan shine lubbul maudu.
Wannan kuskure ne.
Na'am.
Wanda suke ba da fatawa mai honsa ya ciyarwa kuskure ne.
Na'am.
Kuma za su haɗu da Allah ranar tashin kiyama. Shi Allah da kansa ya ce mara lafiya ya ajiye azuminsa daga nan gaba ya warke yi. Allah ne faɗa.
Kuntum marda aw ala safarin fa
Allah ne faɗa, baya buƙatar la yuhtamal wani tawili. Faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayami ukhra.
Na'am.
Wannan Allah ne ya faɗa. Shekara 1000 zaka yi dai in mara lafiya ne ka aji.
Na'am.
In kuma ka mutu, Allah ya yafe ma.
Allahu akbar.
In baka mutu ba, Allah ya ce fatakula mastata'tum, karama kadan kadan. Amma ba dama kawai hun sai kama kamar lafiya ko malaria ka dinga ciyarwa. Wannan ciyarwan karam farik.
Malam, yanzu har da masu ciki da masu goyo da masu shayarwa.
Duk ai ba za mu zo kansa.
Na'am.
Ba ku da dalilin ciyarwa, shi dai nasi ya ce ku ciyarwa. Duk masu hansa masu ciyarwa su rama azumin in sun warke, in ba ka Allah zai tambaya su. Duk mai honsa ko shekara 10 yayi ya tashi ringa rama gurgun, ya mutu Allah ya yafe masa.
Allahu akbar.
Amma shi hukuncinsa ramuwa azumi ba ciyarwa ba. Wannan shine doka.
Na'am.
Da mai malaria da mai typhoid da ma duk waɗannan mara lafiya ne su rama ko shekara 10 ne ba san dama yi ba, sun ga rama gurgudu abin da Allah ya ba su.
Na'am.
Wannan shine.
Allah ya saka.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Su tsofaffi ne kaɗai aka yadda.
Da za a zo kansa in ka hada su fahimci wannan.
shi kenan. Na'am, to yayi malam, ina ganin da ina son malam mu dan tsuke tabar mashirin a nan saboda yanayi na lokaci.
Akwai tambayar ƙarshe da kaɗan to saya masa ɗayan nan.
To kusan ina jin shine mai tambayar a cewa ba mu amsa ta ko malam, ta wanda ya rasu ya bar ya ba ɗan shi gado kuma bai ba sauran 'ya'yan ba, kamar ka ce za a iya 'Ya'yan, eh, batun gado ne ina jin mun amsa, sai dai tunda malam ya ce a ƙara, bari a saka guda ɗaya ta waya sai a rufe da ita.
Gado ya bayar?
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. To ina jin wannan yana jin mu ta talabijin ne, dan haka zai samu latti. Kai ƙoƙarin jin mu ta waya. Bismillah, ita tambayar ka.
Na'am.
Bismillah, bismillah, ita tambayar ka, muna jin ka.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah, alan goro, ita tambayar ka, muna ji.
Hello? Wa alaikum salam.
Ka ji mu ta waya ne ba ta talabijin ba. To ina ganin dai mu haƙura da shi wannan malam, idan kuma Allah ya sa akwai wani a kusa sai ya leƙo a gurguje mu kama tashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ya sa wanda ya bugo waya mai ji ne ta waya ba ta talabijin ba.
Na ce da Allah tambaya na shine.
Bismillah.
To tambaya na shine, kana da mata ne sai take son
Idan na ɗauki muryan kamar Idris kon mai waya ne daga sheka. Idris, malam mai bugo waya, ka daina jin mu ta talabijin, ka ji mu ta waya sai kai tambayar ka. To ina ganin malam wannan za mu ba shi haƙuri idan muka dawo dangane da batun ɗaukar nauyi. Akwai wata baiwar Allah mai suna Amina Baban Kowa Jos, tana neman addu'a ita da iyalanta, sannan kuma ta yi rashi. Ina jin akwai da ta yi rashi na mahaifi da miji da kuma wani ɗan uwa dai. Tana neman a yi musu addu'a. Ta ɗauki nauyin minti 10 a cikin wannan shirin fatawa na yau da muka gabatar. Sai kuma har yanzu akwai wata mai kallo da ta nemi addu'a mai suna Amra daga garin Jalingo, wadda ta yi rashin mijinta mai suna Khalid, tana neman malam ya taya su da addu'a akan wannan rashi da aka yi.
Allah ya ji kansu, Allah ya ramce su.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya gafarta musu wanda suka yi wannan alherin, kuma Allah ya ta gaba lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alheri. Sannan kuma na san malam aka samu damuwa ta za mu su karin gwiwa kada a rena minti 10 nan da ake ɗauka zai zama kamar an yaɗa ilimi ne.
Gaskiya ne, za a yi magana kansa.
Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Masu kallo, babu abin da rage sai dai yin godiya ga shi babban malamin namu, baban mu Sheikh Abdul Wahab Abdullahi, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya bada wannan lokaci nashi ake ta bada gudunmawa domin amsa tambayoyinku. Addu'an mu da fatan mu shine Allah ya bamu ikon aiki da abin da su malam suke karantar da mu. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.